Duk wanda yake a cikin tafiyar Kwankwasiyya sannan ya zo ya fita, gaskiya ya ci amana. Idan misali ka fita, to a matakin da ka fita in ka dawo sai ka maimaita. Misali in kana aji 6 ka fita, to in ka dawo za ka fara ne daga farko, ajin farko ka ci gaba da mining kafin har Allah ya kawo ka matakin da ka fita daga shi. Wayanda suke dawowa muna raba-raba da su, kowaye duk da ma sabon ɗan jam'iyya da wanda ya kome da ma wanda zai shiga yanzu, duk muna maraba da su su shigo mu yi tafiyan nan kamar yadda jagora zai faɗa. To amma fa dawowa Kwankwasiyya akwai mataki-mataki ne, akwai iyaka rashin darajar ka, iyaka matakin da za ka maimaita. Idan ka fita abin da kai mana na rashin daraja, to daga nan za mu san wani aji za a ɗora ka ka fara maimaitawa daga shi. Sunana Munir Shehu, shugaba kuma na ƙungiyar Abba Aspire Support Group.
Shin ya kuka ji da irin yadda wasu bacin da kuka yi nasara kuma daga wata jam'iyyar suke tahowa domin a karɓe su a wato aƙidar Kwankwasiyya?
Eh, gaskiya muna maraba da duk wanda zai taho kamar yadda jagora ya faɗa a baya, duk wanda ya shigo da kuma ma wanda ya kome da wanda zai fara siyasa yanzu, duk muna maraba da su, su zo a ci gaba da tafiya insha Allah.
Jam'iyyar ku ta NNPP ana zargin kun tsara wani abu da kamar da yake da kama da wato ramuwar gayya da kuke zargin dama an muku a baya haka. To shin ya abin naku yake ku magoya bayan Kwankwasiyya a Kano?
Duk wanda ka ji ya ce wai yana so ya yi wai za mu yi ramuwar gayya kamar yadda suke zargi, to gaskiya ba su da aikin yi ne. Mu Kwankwasiyya, duk wanda ya san mu ya san aiki muka sa a gaba. Amma ban sani ba in suna nufin ramuwar gayya shine a gyara aikace-aikace da aka yi mara kyau da kuma saita Kano a kan layi shine ramuwar gayya, to wannan kuma su suka sani. Amma ni abin da na sani, a jam'iyyar mu ta NNPP kuma a tsari na Kwankwasiyya, aiki ta sa a gaba, abin da za a yi na ciyar da al'umma gaba da kuma daɗaɗawa talakawa, wannan shine, amma babu wani zancen ramuwar gayya a tare da tafiyar Kwankwasiyya.
Kamar akwai wata tattaunawa da jagora Madugu Rabi'u Kwankwaso ya yi kafin zaɓe, inda yake cewa akwai wani alƙali da yake ya ƙware wurin ɗaure 'yan Kwankwasiyya in an kai masa, akwai wane da yake rigima da 'yan Kwankwasiyya. A cikin intabiyun ya yi gargaɗin cewa to fa duk wanda ke adawa da Kwankwasiyya kar ya fidda rai tsammani wata rana Kwankwasiyya za ta samu mulki, kuma kar ya fidda tsammanin shi ma za a yi wannan da shi.
Eh to, kamar ka ga yadda Madugu ya yi gargaɗi, wannan gargaɗi ne, amma ka san mu tsarinmu na Kwankwasiyya kamar yadda na faɗa a baya ba ma wani yin ramuwar gayya. In ka tuna lokacin da Shekarau ya hau a 2003, ya yi mana duk abin da zai mana har zuwa 2011. Da Kwankwaso ya dawo ana ta wannan yarfen cewa Kwankwaso zai rama abin da Shekarau ya yi da kaza da kaza da kaza. Kowa ya gani Kwankwaso bai bi ma ta kansa ba. Aiki kawai aka ɗaura a kai aka ci gaba da yi. So shi wannan mutum da ya yi abin da ya yi shi da Allah, kuma kana gani dai duk wanda suka yi mana abin da suka yi mana a 2019 ba wanda muka ɗau hukunci, Allah ne mu gatan mu, Allah ne yake hukunta mutane. Saboda haka shi ma shi zai ga abin da ƙarshensa zai kasance, amma ba mu da lokacin ma wani bi ta kansa wai a yi wani ramuwar gayya.
To kamar ƙungiyar ku ta Abba Aspire Support Group, wace irin gudunmawa ko rawa kuka taka ne wurin ganin ɗan takarar ku ya nasara?
Eh to, kamar yadda kowa ya sani, Abba Aspire Support Group sun taka gudunmawa muhimmiya tun daga 2018 har zuwa yau ɗin nan da kake gani. Duk shekara kusan muna yin abubuwa wanda zai sa a tallata ɗan takararmu da ma tafiyar Kwankwasiyya. Kusan duk shekara muna yi har zuwa wannan shekara. Wannan shekara ne Allah bai sa mun yi ba saboda 'yan wasu dalilai muka bari ba mu wala Allah mai bi bacin an yi rantsuwa mu gabatar, wala Allah sai dai abin da Shi mai girma gwamna, insha Allahu, mai jiran gado ya ci.
To dama ita wannan gasa ya me ta ƙunsa?
Eh, gasar mukan yi ta ne a tallata manufofin Kwankwasiyya, abubuwan da muka yi a baya da kuma abubuwan da muke zaton yi a baya. Yaɗa manufofin Kwankwasiyya ga Najeriya gaba ɗaya shine abin da ta ƙunsa.
Wace irin gudunmawa kake ganin ita wannan gasa ta bayar wurin samar da nasara ga shi zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano?
Eh to, gaskiya abin da nake gani ta bayar kamar ta tallata awareness. Awareness, ban san yadda zan sa shi ba da Hausa.
Faɗakarwa.
Mun faɗakar akan yanayin ayyukan da aka yi a baya na Kwankwasiyya da abin da muke fatan za ta ƙara yi a yanzu, wanda lokacin da aka yi, tun daga lokacin da aka yi har zuwa yanzu da aka ci gwamnatin nan, ba a ƙara yin irinsa ba. Gwamnatin da ta karɓa ta Gandujiyya shekara 8 ba su yi irin ayyukan da aka yi na wancan lokacin ba. To wannan manufofin muka fito da su, muka tunasar da jama'a irin abubuwan da aka ɗanɗana a wancan lokaci da kuma abin da za a iya ɗanɗana idan Allah ya sa an kai ga gaci. Wannan shine abin da muka aiwatar.
To bari mu koma ɓangaren wato abin da muka fara tattaunawa a farko, maganar da ake cewa ku wasu daga cikin mutanen ku ba sa son wasu su shigo cikin tafiyar Kwankwasiyya. Kamar su wane ne ku kuke ganin cewa bai kamata a ce sun shigo ba, domin wasu daga cikin ku suna cewa bai kamata wane ya shigo ba? Kamar ku a wurin ku su wane ne bai kamata su shigo cikin tafiyar Kwankwasiyya ba a yanzu da aka yi nasara?
Eh to, ni abin da na sani ba gaskiya a tafiya ta Kwankwasiyya, ita ka san taken Kwankwasiyya shine amana. Duk wanda yake a cikin tafiyar Kwankwasiyya sannan ya zo ya fita, gaskiya ya ci amana. Idan misali ka fita, to a matakin da ka fita in ka dawo sai ka maimaita. Misali in kana aji 6 ka fita, to in ka dawo za ka fara ne daga farko, ajin farko, ka ci gaba da mining kafin har Allah ya kawo ka matakin da ka fita daga shi. Wayanda suke dawowa muna raba-raba da su, kowaye duk da ma sabon ɗan jam'iyya da wanda ya kome da ma wanda zai shiga yanzu, duk muna maraba da su su shigo mu yi tafiyan nan kamar yadda jagora zai faɗa. To amma fa dawowa Kwankwasiyya akwai mataki-mataki ne, akwai iyaka rashin darajar ka, iyaka matakin da za ka maimaita. Idan ka fita, abin da kai mana na rashin daraja, to daga nan za mu san wani aji za a ɗaura ka ka fara maimaitawa daga shi.
Yanzu da Abba Gida Gida ya samu nasara a jihar Kano, waɗanne matakai za ku ɗauka wurin ganin cewa kun inganta tafiyar Kwankwasiyya a Kano ba tare da mulki ya sake kuɓuce muku ba a cikin 'yan shekarun nan?
Eh to, ai ka san shi mulki na Allah ne, Allah ne mai bayarwa. So idan Allah ya yi za ka yi, to za ka yi. Idan kuma Allah bai yi ba, duk wani shiri da za ka yi ba yadda za ka yi. So amma dai tafiyar mu dama ba wai ta mu ɗaure a mulki ba ne. Mu dai burin mu kawai a yi ciyar da al'ummar jihar Kano gaba. In wasu ma Allah ya kawo wasu wanda ba mu ba su ɗaura daga nan, wannan shine kawai burin mu.
To wannan gasa da kuke yi an yi ta shekaru 4 da suka wuce tun 2019, to amma kuma bana da ake ganin shekara ce ta zaɓe kuma da sauransu dai haka, to kuma ba ku me ke faruwa?
Eh to, abin da ya faru, ka san mukan yi wannan gasa ne shekara-shekara kuma ranar murnar zagayowar haihuwar shi mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf. To wannan shekara sai ta zo a gaɓar da muna cikin harkar zaɓe. To a lokacin muka yi tunani me ya kamata mu yi, so sai muka yi shawarar cewa dama fund ne, wato akwai wani kaso na kuɗi da muke warewa duk shekara mu yi wannan gasa da su. Sai muka ce to na bana, tun da dai lokaci shekarar zaɓe ne, mu karkatar da wannan akalar wayannan kuɗaɗe zuwa ga tafiyar harkar takarar wannan shekara. To abin da muka yi kenan, wannan fund sai muka mai da su ɓangaren yin mobilization na wannan takara da kuma harkar Jam'iyya a matakin mazaɓa-mazaɓa, wanda kuma hakan ya taimaka sosai. Wannan funds mun yi amfani da su wurin samar da abinci da kuma dai ɗan abin da ba a rasa ba, wato logistics a wajen zaɓe.